Masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai tarin albarka. Idan wannan shine kiranka na farko na ziyartar wannan tasha tamu, so ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yanda za a sanar da kai da zarar mun saka sabon bidiyo. Insha Allahu za mu yi magana ne akan fassarar mafarki. Idan mutum ya yi mafarki yana zagayawa a cikin lambu ƙayatacce mai cike da furanni, kuma yana yin ban ruwa a cikin wannan lambun, to haƙiƙa zai samu wani babban rabo. Abinda fassarar mafarkin yake nufi shine haƙiƙa zai samu wani babban rabo daga hannun wasu ko wani mutum, sarki ko attajiri. Wanda ya mafarki lambu kawai yake zagayawa, to wata tafiya ce zai yi, babu wani abu da zai samu a cikin wannan tafiyar. Sai fassarar mafarki na biyu, mafarkin zakara. Duk wanda ya yi mafarki da zakara, duk wanda ya yi mafarki da zakara ko ya gan shi a cikin mafarki, to an ce wannan yana nuna mutum yana addini mai kyau. Sannan idan mutum ya yi mafarkin yana riƙe da zakara, to zai yi riƙo da wani masani, wato malami, ma'ana zai bi wannan malamin mai tsoron Ubangiji ƙwarai, sannan kuma zai yi koyi da halayensa. Haka kuma wanda ya yi mafarkin yana yanka zakara, to zai bi wata hanya ne mara kyau. Allah Subhanahu wa Ta'ala ne mafi sani. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Sa'annan masu kallon mu, idan aka yi mafarki aka tashi, ko da ma wani iri ne, so abin da ya kamata shine a yi addu'a domin a nemi tsari akan wannan abin da yake ciki, ko kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo abin kusa idan abin alkhairi ne. Sannan sai mafarki da kunkuru. Akan danganta mafarkin kunkuru da aure. Don haka wanda ya yi mafarkin kunkuru, to mafarkin yana nuni da cewa shi wanda ya yi mafarkin zai samu matar aure, ma'ana wata za ta bayyana tana ƙaunar ya aure ta. Wannan abu ne mai kyau, saboda haka sai a ci gaba da addu'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Sannan kuma idan masu kallon mu sun yi wani kalan mafarki, to za a iya turo mana a wannan namban wayan namu domin mu duba mu gani in za mu iya gano fassararsa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.